Allah yanzu a Kano ni ne namijin farko da na fara koyar da girki da yaren Hausa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai kuma da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci kuma a cikin wannan channel ta kuma suna Bestseller Channel. Inda yau shirin namu yi muku wani babban kamu. Ƙwarai kuwa, kun san wannan channel ɗin da mun gaya muku komai da ruwanka ce a karaɗa ba. Duk inda kake tunanin babu ita, to akwai ta yasin. To yau shirin ya muku babban kamu, wani babban haziki, fasihi, zakakuri wanda ya ƙware gurin sana'o'i da dama, wanda yau muka ɗauko shi domin ya zo ya baje mana irin basira da Allah ya masa a yanda yake koyar da girki. Ya iya girki kuma yake koyar da girki, a kori mata muke ce masa. Wato Bashir Bello Ɗan Shila. Ɗan Shila da kuke ji. Alhaji Bashir Bello, barka da shigowa wannan shiri mai albarka, da fatan an yi so lafiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka, wato Bestseller YouTube channel, wanda sunana Bashir Bello Dan Shila a matsayina na chef. Ma'ana chef shine wanda yake da ilimi a harkar abinci.
Alhaji Bashir Ɗan Shila.
Na'am.
Mai saurare zai so ya ji takaicen tarihinka a cikin takaicen takaitawa.
Ai da ke tarihin nawa yana da yawa.
Ai takaicen takaitawa kamar yadda na gaya wa mai saurare ba.
Amma a Eh.
Na'am.
Gasu ne mafarki, kuma duk lokacin da na mafarki ina yarda da mafarki na. So yarda da shi yake sa na gudanar da shi a zahiri. Girki yana daga cikin abin da kusan kamar da wasa na fara yin sa, saboda gidan wani Balarabe, bana mantawa, a Hotoro, ana ce mai Tahir. Daga gidansa, shi mutum ne Larabawa ne yake musu girki, yan Egypt, su Amir kenan. Kuma kawai abokanai na ne, tare muke zuwa makarantar Islamiyya, tare muke wasa. Baya bari yara su shiga kicin ɗinsa. Rana ɗaya da yake ina da ƙirƙirar zane haka, kawai sai na zana shi, gashi nan yana buga fulawa.
Ban gane ba.
Zane na
Bayan girkin shi kansa zane.
Abin da ya sa ma na shiga harkar girkin kenan. Daga zane ne, zane sai kai na harkar girki.
To ina jinka, ina jinka.
So sai na zana shi, gashi nan yana buga fulawa, ya yi haka yana buga fulawa. To ashe shi kuma love language ɗinsa akwai zane a ciki, ma'ana shi yana son zane a zuciyarsa.
Na gane.
Kawai sai na nuna mai zanen ta window, ba ta ciki ba. Da ya gani sai ya yi mamaki, sai ce in miƙo mai, sai na miƙa mai zanen nan. So ganin zanen ke da wuya, sai yake ce min in zo, sai na zo. Na ɗauka ma duka na zai, saboda da na tashi hancinsa ya fiƙe sosai. To ni sai na ƙara mai tsayi sosai saboda ya ji daɗi sosai.
Na
So ganin wani abin sai ya burge shi, sai ya ce min, sai ya ɗauko kuɗi zai bani. A lokacin bana mantawa, mutum muna yana kuma amana training, ba fiye ba mu kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai a bamu a siya abu a bamu.
Gaskiya ne.
So wannan tarbiyyar da aka mana a gida kenan.
Wannan gaskiya ne.
Sai ya ɗauko kuɗi, sai na ce ni ba kuɗi nake so ba. Sai ce me nake so? Sai na ce so nake ya koya min wannan fulawa da na ga yana yi, wannan da yake dama fatira ne.
Na gane.
Na ce wannan fatira nake so ya koya min. Sai ce to kenan. Daga fatira kawai sai na ji ina sha'awar abin.
Na gane.
Daga fatira sai ya koya min yadda ake haɗa burger bread.
Na gane.
Daga burger bread sai ya koya min pizza. Daga pizza sai ya koya min yadda ake haɗa pepper.
Ya sunan shi Balaraban kace?
Amir.
Amir.
Eh.
To kuna saurare dai.
Amir shine ainihin gidansu kenan.
Na gane.
Amma shi Tahir sunan shi.
Na gane. Amir kamar sarautar gidansu kenan.
A'a, shi dan gidan shine Amir.
Na gane.
Eh, amma ainihin shi chef ɗin Tahir sunan shi.
Na gane. To fa.
So daga nan shikenan kawai sai da dinga mai ladabi. Ni kuma a lokacin da yake ina zuwa Islamiyya, akwai littafin da ake koya mana, Ta'alimi Muta'alliman.
gane. Na gane.
Ta'alimi shi yake koyar da ladabin koyon abu.
Mun karanta shi.
Yau to wannan ladabin sai ya taimaka min gaskiya. Daga nan shikenan sai fara koya min abubuwa da yawa na harkar fulawa.
Na gane.
Daga fulawa kuma sai girki, main dish haka dai na koyi girkuna haka abun shi. To daga nan fa kawai sai na ina bacci, sai na mafarki na zama kamar shi. Na gaya ma na da mafarki ne.
Wannan gaskiya ne.
Sai na mafarki na zama kamar shi, gani nan da uniform ɗina ina girki. Sai na mafarki, na mafarki. A wannan hirar da ake da ni is part of my dream. Na yi mafarki ana hira da ni, an sani a waya, an sani a talabijin, wanda kuma na gode Allah yanzu a Kano ni ne namijin farko da na fara koyar da girki da yaren Hausa.
Alhamdulillah.
Sannan kuma a cikin mafarkin da na mafarki an nuna ni a duniya, kuma a haka an nuna na Africa TV 3 na Sudan kenan.
Gaskiya ne. Wanda da azumi kai shirye-shiryen su ba.
A Saudiya suke Yawa, da azumi kusan shekara 2 kenan ana nuna ni.
Gaskiya ne.
So kaga mafarki na ya rage min.
Ya tabbata. Gaskiya ne.
Akwai na yi mafarki an sa ni a signboard Kamar yadda ake tallata mutane, su yi talla madara, talla wani abu.
To sai kuma gashi ba kai mafarki da Bestseller Channel ba, ko Bestseller ta saka cikin YouTube ba?
Eh, wato wannan ma dai a cikin burbuɗin mafarkin ne. Mafarki ai yana da burbuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Wannan burbuɗin mafarki ne. So wannan shine ga takaitaccen tarihi na harkar.
Gaskiya ne. Haihuwa da girma da an yi su a wani gari ne?
Yau a Kano aka haife ni, a nan Hotoro, a Tarauni na yi primary school ɗina, na secondary school ɗina a nan Maitama Sule Science College Gaya kenan.
Na gane. Na gane.
Sannan daga nan na je na yi high institution ɗina, na yi ta a nan School of Hygiene, wanda captain ne ni a wani lokacin. Da na gama sai kuma na shiga seminoni kala-kala. Na wannan duk da yake har yanzu na bincike kuma na ta ɗora karatuna. Na yi Federal College of Agriculture, inda na je na yi ɓangaren harkar ilimin kaji kenan, saboda burina ba wai in ci a ci abincin ba, a'a, in ka ci ina zai je, me amfanin sa, wanne ya dace ma ka yi amfani ka girka. So shi yasa na je na karanci wannan ɓangaren.
To Alhaji Bashir, akwai masu harkar chips ɗin nan da yawa da muka sani wanda suke yin harkar chips ɗin. To amma sai muka ga kai naka ya sha bamban da na sauran. Me yasa na ce ya sha bamban? Kai bayan koyar da girki, yin girkin da kake yi, kana da makaranta da kake koyar da girkin, wanda mukan ji a gidan Radio Freedom ko a Dala FM da suke birnin Kano, wanda kana yin program da yawa a ciki. Me ja hankalinka bayan yin girkin kuma kake koyar da harkar girkin, kuma wani girki ka fi kwarewa a kansa?
Chef yana nufin wanda yake da ilimi a harkar abinci ta ɓangarori da dama. Kamar wani lokacin za ku ga waɗansu da gajeriyar hula, waɗansu da doguwar hula.
Haka ne.
Doguwar hula yana nufin cewa kai specializing akan snacks da kuma continental and African dishes. A ka'ida ma a ganka da doguwar hula, to kana da ilimin da zaka yi kirkiro abinci ka kuma raɗa mai suna.
Na gane.
Kamar wanda zaka ji ana kaji kala-kala, ka ji an raɗa musu sunaye. Buɗe makaranta shine akwai makarantu da yawa na girki a faɗin Kano.
Na'am, gaskiya.
Abin da zai baka mamaki, za ka ga wata ta zo guna za ta koyi abinci. Sai ta ce min ta je makaranta kaza.
Na gane.
Har certificate. To ni ba certificate shine abin da na buri na ba.
Burin ka ba. Na gane.
Dan yanzu ka ga makaranta ta shekara ta 3. Idan na gaya ma ɗaliban da na ba certificate gaba ɗaya mutum biyu ne a shekara 3.
To me yasa?
Yawwa, saboda me? Za su zo, wata sai bikinta ya zo dab za a kama ita ta koyi girki. Tunaninta yana wajen biki, wajen anko, rabon wane ne. So hankalinta ba Yawwa.
Hankalinta baya tare da kai ma gaba ɗaya ba. Na gane.
Ni kuma buri na kawai ki zo ki bani kuɗi, nawa zaki biya ni?
Burin ka ta koyi abin.
Buri na in tabbatar kin iya. Duk wacce na ba certificate, to ta cancanci a bata.
Na gane.
So bana ba da certificate haka.
Na Gaskiya ne.
Za mu zan gaya miki condition ɗina ne, idan kika zo zaki biya ni kuɗi, zan koya miki, amma ba zan baki certificate ba har sai kin yi assignment ɗin da na baki.
To wai harkar ita chefs ɗin, bi ma'ana girki girken, ka yi wani girki ne, ka taɓa buɗe restaurant ne, ko ka taɓa yi wa wani guri girki ne da aka tabbatar da ƙwarewarka?
Girki, kaga na yi chef a gida, na yi na restaurant, na yi na gida, kuma duk waɗannan sunansu mai cook. Sannan kowanne akwai matsayinsa daban.
Na gane.
Sannan kowanne yana da nasa rawar da yake takawa.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauko cook ɗin gida ka kai shi restaurant, barna zai yi ma.
Da bambanci.
Barna ma zai yi ma.
To.
Yawwa.
Barna.
Eh, barna zai ma.
To mu je.
Saboda shi cook ɗin gida, burinsa kullum shi kawai kawo mai kayan abincin ake, kawai burinsa ya girka ba tare da ya auna ya kwatanta ba.
Kawai. Gaskiya ne.
Shi kuma na restaurant, kullum riba yake magana.
Shi wannan sai an lissafa. Na gane.
Ya zai samar da taste, ya zai samar da satisfaction na customer, sannan a samu riba.
Wato a yi tattalin
A yi tattalin abin kuma a samu result.
Income su shigo.
Yawwa. So kaga shi kuma na gida ba riba bane ba. Shi kawai burin satisfaction, A samu biyan buƙata ne.
Kawai dai a yi satisfy ne, a samu biyan buƙata. Na gane.
So shi yasa na gaya ma, to inda na gode wa Allah, duk wannan wajajen sai da na riga na fi. Sannan duk inda na je an ce ga wanda ya iya girki, buri na in je har fili na na siyar, bana mantawa.
Alhamdulillah.
Na sayar da fili na, wani dan China ya koya min yaya ake gashin kifi.
Ban gane ba.
Gashin kifi kala biyu.
A'a, tsaya tukunna.
Eh.
Mai saurare, kaji ɗan shila ya ce ya sai da filinsa, ya danka wa ɗan Cana domin ya koya masa gashin kifi. Wani irin kifi?
Gashin kifi kawai.
Ba wai gashi.
Kifi da ka sani. Saboda su 'yan China Saboda su 'yan China akalla kifi za su sarrafa ma shi kala ya fi kala 100.
To, ku saurare mu ji. Da kyau.
So bana mantawa, na je Chinese restaurant ne. Na je na same su da ɗan guntun turanci na, kan ya saurare ni da ne kwana 7 ina zuwa gunshi, sannan ya saurare ni.
Na gane.
Da ya saurare ni ya ce me nake nema?
Ma'aikata sun ƙare, na ce ni ba aiki na zan, ce kifi nake so a koya min. Sai ya ce min, "You pay 150,000."
Za ka biya dubu ɗari.
150,000. Ni kuma a wannan filin lokacin ɗinki nake yi.
Na gane.
Da kuɗin ɗinki na haɗa, da yake na yi sana'ar ɗinki.
Wato bayan shi harkar chefs.
Yawwa, na yi sana'ar ɗinki.
Bayan harkar Zane.
Zane. Yawwa.
Ka yi kuma sana'a.
Na yi sana'a Yawwa, kuma waƙa ma muna ɗan taɓa ta.
Kuma na san kana yin waƙa ma.
So kowanne kuma akwai dalilin da yake kai ni.
Na gane. To yanzu tunda aka harkar chips muke, mu ci gaba ta nan.
So saboda haka na je na sai da filin nan nawa. Da na zo na gaya wa yayata Anti Rabi, ta ce, "Ɗan Shila, kana da hankali kuwa?" Na ce mata ina da hankali.
Da kyau.
Na ce kawai ni abin da nake so na koya ne, ni kuma ina da wani abu, kuɗi baya sa ni in sare don koyar abu.
Gaskiya ne.
So haka ne.
Haka ya kamata a ce dukkanin kowa ya zama gaskiya.
Yawwa. So sai da na je na wahala na bashi wannan kuɗin, da na bashi kuɗin sai da ya ce min wai in dawo wata mai zuwa. Akalla sai da na kwana 25 sannan na je ma ya sa min date na fara koyon.
Bayan ya karɓi wannan kuɗin da ya ce ma.
Shi ne min abin da har abada ba zan manta ba, kuma ina jin daɗin abu.
Wato kwalliya dai ta biya kuɗin sabulu.
Eh, amma kan ta biya kuɗin sabulu akwai abin da ya min, amma na ji daɗin shi.
Eh, to ai da yake ka san an ce mai nema yana tare da samu. Kuma mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Tun da gashi in na fahimta wannan haƙurin da kai shi ya kawo ka yau gashi Alhaji Bashir Ɗan Shila ya buɗe makarantar koyar da girki wanda duk duniya in ma bata san shi a zahiri ba tana jin bayaninsa a kafafen gidan rediyo.
A zahirin ma ai mun dafa Afirka Afirka TV.
Ga kuma ka shigo bai sai
Sannan an yi hira a Voice of America.
Na'am.
An yi hira da ni a Voice of America ba so ɗaya ba so biyu ba.
Na gane.
Eh, a dandalin fasaha.
Na gane.
An yi hira da ni ba so ɗaya ba so biyu ba.
Yanzu Alhaji Bashir, duba da lokacin namu ba wani mai yawa ba ne ainihin. Za ka ɗan koya mana ɗan wani girki ɗan ƙanƙani kuma ka ba wa mata shawarwarin me za su yi gurin samarwa da mazajen su girke-girke na musamman a cikin kuma ƙanƙanin abu.
Wani girkin da zan yi ba wani girki ne mai wahala ba, girki ne, miya ce wacce za a ci ta da tuwo, za a ci ta da shinkafa. In an gaya ma da baki za ka ɗauka kan ba ta ciwu ba.
Haka ne.
Amma idan ka gwada cinta da shinkafa za ta ciwu. Mata kullum tunanin za mu yi shinkafa da miya, kullum shinkafa da miya.
Wannan shi ne.
Dan Allah, shinkafa, farar shinkafa ba iya da miya ja ake cinta ba. Wannan miyar za ka iya cinta da ita.
Na gane.
Kuma abinci ne wanda mai sabon aure ya kamata ya dinga dirfafan wannan abinci.
Ba mai tarin iyali da yawa ba.
Yawwa, idan kuma iyayen masu sittuna aw saba'una, ma'ana masu dogon shekaru, su ma ya halatta su ci wannan miya.
Na gane.
Wannan miyar ba mai, ba manja, ba man gyaɗa, haka ake yin ta.
Miya ba To muna jin ka.
Miya ce ba manja, ba man gyaɗa. Yadda zaki shine zaki nemi toka. Toka kuma yadda aka sani, zan gaya muku yadda ake haɗa ta a gurguje. Zaki je ki samu tsakiyar murhu, ki ɗebo wannan tokan nan ta tsakiyar murhu, ki nemi gwangwanin madara ki huhuda shi, sai ki zuba wannan tokar a ciki, sai ki zuba ruwa a ciki, ki ɗauko kofi ki ɗora wannan ruwan ake so ya dinga ɗiga a ciki. Zaki gan shi fari kal, wannan shine ruwan toka. So da shi zaki yi wannan miyar. Sai ki nemi zogalen Eh, sai ki nemi zogalenki, sai ki ɗan ajiye shi a gefe.
Wanda da kai bayani.
Ki nemi kuɓewar ki guda biyu ko uku, sai ki ajiye ta a gefe. Da kuɓewar da zogalen idan yawan su ya zo daidai ya halatta a wannan miyar. Abin da zaki nemi stockfish ɗinki, ma'ana wannan busasshen kifin nan fari, ko kuma ki nemi irin kifin nan banda ɗan Haɗeja, ya fi kyau, kar a ce na yi son kai fa.
Na gane.
Yawwa, sannan ko kuma ɗan Maiduguri ma duk dai ba matsala.
Eh, ɗan Bama.
Eh, ɗan Bama.
Na gane.
Eh, saboda haka duk ya halatta. Idan kika tashi zaki sa shi a cikin ruwan zafi ne ya ɗan yi minti 5, sai ki ɗauko wannan ruwan nan ki zuba, ki daidaita shi. Ruwan kare ba a san miyar ta yi tsululu, ana son ta ɗan yi kauri kauri ne. Saboda haka in kika tashi zaki zuba ruwanki yana tafasa, sai ki ɗauko wannan zogalen sai ki zuba, sai ki ɗauko kuɓewar ki sai ki zuba, ɗauko wannan tokan nan da kika haɗa, ruwan tokan nan, sai ki ɗaga cokalin cin abinci ɗaya.
Wanda ka ringa bayani kawai wata je ta ibo toka ta ƙasan murhu.
Eh, in ta ɗebo ai na faɗi yadda za ta yi.
Yawwa, eh.
Mun kaga yanzu ka koyi ilimi, ka koyi yadda za ka yi miya da kuma yadda za ka haɗa wannan tokan nan. Saboda tokar ai ana yin miya da yawa da ita. Za ka yi miyar kuka, ki gwada miyar kuka da toka, za ki ji taste ɗinta daban yake.
Da kyau.
So haka jan miya, in kika yi ta, in kika ɗiga toka, ba za ta yi losing kala ba. Za ka ga miyar ka ta yi ja, ba za ta yi wannan baki kirin ɗin nan ba, ba za ta yi ba.
Na gane.
Saboda haka sai ki zuba a ciki, ki zuba ruwan wannan toka a cikin waɗannan miyar kuɓewa da kika riga kika zuba kuɓewa, kika zuba zogale a ciki, da kuma wannan stockfish ɗin naki. Sai ki ɗauko ɗanɗano, ɗanɗanon Ɗan Shila ba za ki zuba a ciki. Eh, shi kuma wannan sai an siya tukunna.
Wannan gaskiya ne.
Eh, in ka kai subscribing sosai za ka ga yadda ake haɗa ɗanɗanon Ɗan Shila in Allah ya yarda.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka sai ki zuba ɗanɗanon ki, shine na ƙarshe a cikin wannan miya. Wannan miyar za ki ga ta baki kore. Wannan tokar za ta sa kalar zogale ya fita, za ta sa kuɓewar ki kalar ta fita.
Ko ba tare da mai ba.
Ba tare da mai ba. Sannan za ki ga za ta yi daɗi.
Wannan za a ci da shinkafa, za a ci da tuwon semovita, za a ci da tuwon shinkafa.
Na gane.
Wannan ita ce miyar da za mu yi a wannan lokaci in Allah ya yarda. Wannan miyar tana ɗaya daga cikin miyar da take ƙara jini, take ƙara lafiya.
Wato wannan miya ita ce miya da take ƙara jini kuma take ƙara lafiya, a yi ta ba tare da mai ba.
Tabbas.
Wato na fahimce ka, ka
Antimai sunanta. Eh, antimai.
Ka kawo wa iyalai wato sauƙi kenan, yadda shi mai yanzu a gurin na girki yake da azaba tsada. Wato sauƙi kenan aka samo da iyalai yanzu.
Ai baka sani ba.
Na'am.
Mai yana tsada.
Gaskiya ne.
Matsalar matanmu, musamman a nan kusan arewa, ba ma zuwa makarantun girki.
Gaskiya ne.
Kuma ba ka je makarantar girkin ba, wace makaranta ka je? Kuma ba ka je makaranta ba, me ka je koya? Su sauri suke su koyi girki. Ni yanzu na kai shekara 3 ina koyon girki.
Da kyau.
Ke kuma sai ki zo ki ce a wata 3 ke so in koya miki abin da yake kaina, in zuba miki shi.
Ko sati ɗaya ba. Ai, ba zai yi ba.
Kuma kuɗin da zaki bayar a cefane, kuɗin ki zai ƙare.
Wannan gaskiya ne.
So gaskiya muna raina girki.
Gaskiya ne.
Take your time, kamar yadda zaki je ki digiri, take your time ki koyi girki.
Kafin mu karkare, zan so ka bambance mana wannan hular da ka fara bayani a baya, domin wacce duk ta kalli wanda ya sa wannan hular ta san wane ne a ciki.
Hula kala biyu zuwa uku.
To.
Na farko akwai hular da zaki ganta.
A masu saurare, da fatan za ku yi mana afuwa domin na yi masa irin shiga saurin na ne ta tsiye. Na ritsa shi kurin ba tare da shiri, shi sa ba mu je kicin ɗinsa ba, ko kuma ku gan shi da uniform ba, amma insha Allah shiri na gaba za ku tsince mu a cikin kicin ɗinsa muna yin abin da ya kamata. Muna jin ka.
Ita hulan nan, in ka ga hula mai kwanso kwanso, za ga an yi ta haka, ta ɗan yi kullutu kullutu.
Na gane.
To wannan yana nuna wa wannan chef ɗin ya yi specializing akan fulawa.
To.
Shi in dai fulawa ce, zai iya sarrafa ma fulawa akalla kamar abubuwa guda wajen 1000 a ciki.
Eh, sarrafa yadda za a sarrafa fulawa. Na?
Eh, 1000.
Fulawa a sarrafa ta 1000.
Harka 1000. Yanzu akwai littafin ma da nake rubuta, sunan shi Girki 1000.
Da kyau.
Girki ne kala 1000.
Da kyau.
Iya stew kala 50 ce.
Miya.
Miya stew. Fried rice kala 50. Haka dai, haka ne yasa kala 1000. Saboda kun ga hulan nan mai haka, mai fankon nan, mai amata haka, ta yi kullutu kullutu kullutu.
Na gane.
Wannan yana nufin iya harka fulawa.
To, ɗaya kenan.
ya specialize Sannan akwai wacce za a ganta ta yi gajeriya haka. Za ka ta zama kamar haka. Eh, haka.
Na gane.
Haka za ga hular an yi ta haka. To shi kuma wannan abin da kaga yana yi, wannan abin, to wannan abin Ya fi ƙwarewa akan wannan abin da So in ka ganta kuma hular ta miƙe haka, ta yi tsayi.
iyakacin sa shi ya fi ƙwarewa. Na gane. Doguwan nan. Doguwan nan.
Eh, ta yi tsayi haka, ta miƙe tsayi doguwa. To wannan yana nuna maka wannan chef din ka taba a kasa akwai hula taɓa ka ji hadisi. To wannan ka taɓa So fulawa zai iya sarrafa ma ita da yawa.
Taɓar ka jiriki kenan. To ai ba
Sannan zai iya sarrafa ma ainihin abinci hanyoyi da yawa.
To, ko shi sa nake ganin ka da ita kenan, kai ma watakila zaka iya sarrafa.
Amma ta bata tsayi sosai ba. So kaji yanda ainihin hula yake.
To misali mai sauraro yana son ko tana son ta zo ta koyi girki a tare da Ɗan Shila. A ina ke samun Bashir Ɗan Shila ne?
Eh to, hanyoyin samu na cikin sauƙi ne. Akwai Facebook page ɗina, B Ɗan Shila.
To, B Ɗan Shila a Facebook.
akwai Eh, B Ɗan Shila a Facebook.
Na gane.
A YouTube channel ɗina, B Ɗan Shila.
B Ɗan Shila.
Sannan in kina so ki zo makaranta, hanya ce mafi sauƙi. A duk inda kike, ina koyar da online.
Na gane.
In kina so a WhatsApp za mu yi magana da ke.
Na gane.
In gaya miki recipe, ga procedure da komi.
Na gane.
So wannan shine kowanne sauƙi.
To akwai lamba da ake bayarwa ga wanda zai iya tuntuɓa ka ko ta iya tuntuɓa ka don samun ka bayan wancan hanyoyin?
Eh, number shine 090 0 90.
Zero 090.
Yawa, 900.
9 0
100 900. Eh, 090. 900 900 61. A yaren ku ne 'yan tura tura.
Eh, ai ka san da yake su ma su ne.
Su ma suna jin turanci. So 090 900 900 61.
900 900 61.
Eh.
Ita ce wannan lambar da a kowane lokaci.
Eh, 090 900 900 61.
Na gane.
Eh, ita ce lambar da kowane lokacin Allah ya ana samu na. Sai email ɗina, Bello B128.
Bella B 128 at menene?
At gmail.
.com ba?
Eh, @gmail.com.
To Alhaji Bashir, menene fatanka da saƙonka ga al'umma, musamman mata ko kuma masu koyon girki a cikin wannan lokaci?
Gaskiya fatana da kuma saƙon da zan ba mata shine, dan Allah idan kika tashi koyon girki, duk wani tunani na duniya ki ajiye shi, ki tsaya ki tabbatar girkin kika zo koya. Kuma kuɗi ba shine girki ba. Za ki ji an ce makaranta ana biyan dubu kaza, ba kuɗin ba, a'a, me za a koya miki, value ɗin abin da za a koya miki shine na ɗaya kenan. Na biyu, sannan ba ki je koyon girkin ba, Ni kaga abin da nake discipline shine lokaci. A dinga respecting time. Idan mai koyar da girki ya baki lokaci ƙarfe kaza, to kar ki kuskura ya zo ya jira ki, ke ki tsaya ki jira shi.
Shine ka'idar ilimi.
Shine ka'idar ilimi.
Shine ka'idar ilimi.
Saboda In kina latti, to kina rage abin da zai koya miki a zuciyarsa ko bai gaya miki ba.
Wannan gaskiya ne.
Musamman ni gaskiya am discipline akan lokaci. Dan akwai wata za ga ta zo ta gama girkin, amma saboda ba ta zo akan lokaci,
sai ga gaba ɗaya ka fita da ita.
Na fita da ita. So time is very important.
Wannan gaskiya ne. Mai saurare, ba dan wai lokacin ya ishe mu ba, dan kuma mun gama faɗar abin da za mu faɗa ba, amma za ku biyo mu insha Allah lokaci na gaba, za ku tsince mu a cikin kicin ɗin shi Alhaji Bashir Dan Shila. Nan muka zo karkare wannan shiri. Domin samun amfanuwar ku jama'a, sai ku yi mana ƙoƙarin subscribing, ku ringa kuma sharing dan yan uwa su amfana a cikin wannan channel ɗin taku. Ni Musa Bai Sala nake cewa ku kasance da mu a cikin wani lokaci, da fatan za mu wani lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.